Yadda ake saduwa da mace ta baki idan tana da ciki, wato juna biyu. Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka muna roƙonku ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Amfani ga masu ciki. Lokacin da kike ɗauke da juna biyu, sha'awar yin jima'i yana ƙaruwa, amma ba a ba da damar hakan sosai saboda lafiyar jariri da ke kanki mahaifiyar. Akwai matsaloli masu yawa na kamuwa da cututtuka waɗanda za su iya zama cutarwa a yayin da mutum yake yin jima'i da mace mai ciki. Saboda haka, hanya mafi kyau don ƙara kusanci tsakanin ma'aurata da kuma gamsar da juna a lokacin ɗaukar ciki shine yin jima'i na baki. Ƙarin samun jin daɗi. An san wannan a matsayin ɗaya daga cikin kyawawan hanya na jima'in baki da ya kamata ka sani, sannan ka ji daɗin jima'i akai-akai. A gaskiya, jigilar jima'in baki sau da yawa ya ɗara na ainihin, domin shi yana ɗaukar mintuna kaɗan kawai. Akwai bincike da ke nuna cewa jima'in baki zai iya taimakawa wajen ƙara tsawon lokacin yin jima'in ainihi. A gaskiya yana da matuƙar girma akan jerin abubuwan da suka fi dacewa da jima'i ta hanyar jima'i da ba za ka yi la'akari ba. Amma ka koyi wannan, sannan ka yi ƙoƙarin yin jima'in baki sau 2 a mako don amfana da wannan abubuwan. A taƙaice dai wannan shine, ‘yan uwa, ga duk mai son bidiyon sirrin jima'i, zamantakewar aure, don haka sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa Online.